Wuce inda ya kamata mu wuce kenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu muna haƙƙi na nawa ne kenan yau? Na 10 ko? Alhamdulillah, muna tare kenan. To yanzu za mu tashi, jiya mun yi haƙƙi na ciki da farji ko? To yanzu za mu tafi haƙƙi na sallah. Dama ya ce mana sun huququl af'al. Yanzu zai kawo mana haƙƙin ayyuka. Ya gama mana da haƙoƙin gabbai da na Allah ta'ala da na kuma nafs suka tattara abu tara. To yanzu sauran 41 fusulat ne zai kawo mana na ɓangarorin hukuk kala-kala. To yanzu zai mana magana akan al'ashir, na 10. Ya ce fa amma haƙƙus salati, amma haƙƙi na ita sallah. Yawwa, kaga akwai salati ko da muke yi, da in an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da kuma haƙƙun sallah wannan. To kaga a dunkule daman su kamar a gwarance suna kiranta da prayer ko, da sallah da masu addu'a haka duk suna kiranta da prayer ko. Yawwa, to sai zamo nan kuma ana mana magana ne akan haƙƙi na sallah, mai kuma ce haƙƙin salati. To kuma shi ma salatin zai iya shiga cikin nan haƙƙi, illa iyaka wancan annabi muka yi wa da umarnin Allah, kamar da Allah ta'ala ce da mala'iku, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa ko. Can da wanda ya ce mana la tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqa, nan kuma sai ce usjudu li adama, kuma da iri ɗaya ku yi wa adama sujuda, kuma sujuda ce ta gaske sosai aka yi, amma da yake Allah ne umarni ya ce aiwa wannan sujuda, sai ta zama bauta Allah ce aka yi. A gani inda Allah ya ce mai wa rana sujuda, da ya ga dama ya ce duk inda mutum yake amma bai gane me ya kamata a rinka bautar rana, da ya ga dama ya ba da wannan fursar a bauta rana, ka bauta rana, ka ce da rana yi min kaza, in ya bata wannan dama shikenan ta amsa sunanta na bauta. Amma me yasa ba za a yi ba? Saboda ya ce ka ai. To kuma wannan ita ce hakikanin biyayya ga Allah mada ya ce yi ka yi, bari ka bari. To shine ya ce haƙƙin sallarka shine a fa'anta alama, shine kasancewa annaha wa fadatun ilallahi, ban girma ce zuwa ga Allah. Ban san wannan kalmar ta wafada ko ita ce Hausa suka ɗauka suke ce mata fadanci ba, ana cewa malami mafadan Allah ba. To ban girma, bambaɗanci shine wafada. Ka gane duk wani abu da ka san za ka yi na tsayawa ka girmama ba, kawai dai mu ɗauka a matsayin kamar fadanci. A ƙarar yadda fadawa suke a sarki ko suna wasa a wajen ko ɗaga ƙafa ba a yi ko in ana wannan abubuwan nasu. Wani ke ba mu labarin da suka yi da wani mutum, ko hakimi ne shi, ya ce zai yi ko rushe masa gida ne ko sai da gidansa zai yi. Sai ya yunkura ya faɗi wani babban sarki na gari, ya ce masa kowa ne ya yi da ka ce za ka sai da gida na ka kore ni daga unguwar nan, gara ka tumɓuke rawanin wani. Ya faɗi wani babban sarki a lokacin. Ya fara daga ce ƙariya kake ɗan talakawa, ƙariya kake ɗan talakawa. To shi kuma za a kore shi ne daga garin, ana zargin sa yana koya mutane shi'a daga unguwar. To dai kamar irin wannan kenan. To wafadatun abin nan ilallahi, ban girma ce zuwa ga Allah azza wa jalla, mai girma da buwaya, ko azza fi'ili madi, ya girma, wa jalla ya ɗaukaka, ma'ana ya wuce buwayarsa. Ba an ce mana littafin Qur'ani kitabun azizun ko? Yawwa, to Allah maɗaukin sarki ya buwaya, ya girma, ya wuce duk inda kake tsammani. To wa innaka qa'imun bayna yaday Allah, kasancewa kana tsaye, fa anta alama ko cewa innaka qa'imun bayna yaday Allah. Wancan anta alama din ce take tafi ma ba anta alama annaha wafadatun ila Allah, fadanci ne zuwa ga Allah madaukin, ban girma ne zuwa ga Allah madauka. Fasara ta da duk yadda ga dama wannan wafada din da tunda ba Hausa ta mu tana ba matsala wani lokaci. Wa innaka kuma Fa anta alama kasancewa wa in cewa kai ɗin nan qa'imin kana tsaye ne bai ne dai gaban Allah lokacin sallah. To daga cikin haƙƙin sallah ka san wannan haƙƙinta ne, ka san cewa Allah kake girmamawa, ka san cewa wannan lokacin kuma gabansa ba kake. Ƙila wani ya ce to yanzu masallacin mu muna gaban Allah, yan wancan masallacin su ma suna gaban Allah. Ka san yan tauhidin Allah yana sama ko? Akwai wani da na faɗi da kunni na yake faɗa. To min ka ce Allah ko ina yana nan, har cikin masai, har cikin kwata, har har har. Ka duba wannan irin hauka. Me da masai masai? Shi ba shi yana mata kallon abin kazanta ba ne? Ba akwai halitta da ita kuma nan ne gudun rayuwar ta ba? Eh? Ko mutum yana so ya gane, shi ma ai kamar da yake ganin masai kazanta yake a wajen. Shi ma akwai dabbar da aka yi irin kazantar tasa. Abin kwaɗe ne a wajensa, in ya taɓo ya lashe. Kamar zuma. Ba haya ce take ko? In ka taɓa sai ka lashe hannunka. To duk Allah ne wannan abin. Kai takan kai ne ke ganin ta a kazanta, amma shi Allah ya san wata kazanta, ya san wata tsafta. Ina ruwansa? Kamar kai ne yanzu ko a gida in ka shigo da kashin da 'ya'yanka suka yi, 'ya'yanka ne mana jikinka, da kashin da awakinka suka yi, wanne ne kake bi da ciki baka damu ba? Na awaki. Me yasa baka damu da shi ba? Saboda ba a kazantar ma da shi ba, amma wannan kana kyamarsa ko? Amma kana da kaji in suka yi, maimakon su yi wajen na awaki, wajen wanne za su yi?
Wajen na mutane.
Na 'ya'yanka, saboda me? Su kuma abincinsu ne. To kaji shi zai kwatanta Allah, ya har masai ma yana ciki Allah. To me mai da masai masai? Ikon Allah ta'ala dan ya gwada maka kai gajiyayye ne. To wanda ikonsa ya shiga dama ai da iko ake mu min ayatihi ko aka ce mana al-lailu wan nahar. Ayoyin Allah ne, alamomi ne suke gwada akwai Allah. To shi ma wannan ba hayar Alhaji duk isarka, duk ikonka, in ka tashi zaka yi gida dole kila ma kan ka ware wajen kicin ka ware ban ɗaki, saboda dambalat ne baka isa ba duk wani level da kai na iko ka ce ka daina ba haya. To ita kanta buwayar Allah ce a cikin ka. Ai inda zai yiwu ai ya kamata a ce kwata kwata mutum za ka ga in mace ta kai ta kai ko in yan irin masu kwanan daji ka ganta kaman ba ta kaza, yana nufin kaman ba ta baya luwai luwai, amma da an jima za ka yi zace da mutum gwan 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 kuma ba zai ba ka iya zama kusa da ita ba. Sai ta gama ta wanke sannan ta dawo, shikenan. Ka gani ko? To buwayan Allah madaukakin sarki ta wuce duk inda mutum yake tsammani. To kaga tauhidin wani zai su dinga cewa wai in ka ce Allah ko ina, to yanzu nan in ka ce kana tsaye gaban Allah, tunda su sun riga sun ce yayi istiwa'i yana sama ko kai kuma kana masallacin kuma ka ce gaban Allah kake tsaye, kila wani ya ma gingirin to sakkowa yake sai mun gama sallah. In kun ce haka din ya dace, tunda a tauhidin kun ce duk daren juma'a yana sakkowa ko? Yawwa, kamar Lailatul Qadr jiya ya sako ya yawo yana jama'a ku tashi ina raban rahama ku miƙe jama'a. Yana ta da wani mai bacci yana karɓa addu'a masu addu'a. Sun ce duk da dare yake sakowa, musamman duk daren juma'a an ce yana sakowa ko? To kaga irin wannan Ubangiji yaya yake kake ganin irin sai in mutum ya kawo. To wannan ina so in kore mana wancan tunanin ne. In an ce maka kana tsaye gaba ga Allah madaukakin sarki duk inda kake, duk inda kake haka, tunda shi ce mana wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To kaga an gama. In ka ce kuma zaka damu da kanka sai ka tunano to shi wannan Allah ya yake, to ka sa kanka binciken abin da ba a ce ka yi ba. Kuma kamar yadda nake faɗa a farko, akwai mai Hayatul Islam a tauhidinsa da ya kawo, yake ce mana kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗarsa a ranka ka kwatanta, to Allah ba ga yake ba. In dai zaka iya ɗarsa abu a ranka ko me shi, in dai zai zo ma a rai, to Allah ba ga yake ba.
Gaskiya.
Ko baka lura ba? To kaga me yana ka na tsayawa kace zaka yi tunanin Allah kuma a ranka, tunda an ce da abin da ka tunanin ma shi ba haka yake ba. To sai kai za ka yi aikin banza kenan. To in kai wasa ma zai zama ba ma aikin banzan ba, wannan bahasin zai zama sako ne kake. To irin wannan shine abin da bai kamata a ce mutum ya to shine aka ce wa innaka ka ƙara sanin cewa kai ɗin nan qa'imun bayna yadayi, kana gaban Allah ne. Fa idza alimta zalika, in ka san haka, to kunta khaliqan an taquma fiha maqamal abdi dhalili arragib. Sai ka san haka ne zai zamo ka zama khaliqan wanda ya cancantu ka dace ka ci sikirinin, shine ka zama khaliqan wanda ya dace kenan. Kaga ai sunan khalqa halitta ne ko? Yawwa.
Wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan, kai mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'u. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. An lura ita ma kaga ai kaman kalmar halitta ce jama'a kawo. To nan khaliqan kuma yanzu kai ka zama ka dace ka zama abokin mu'amala Allah. In ka san wayancan matakan, to yanzu ka dace da kai sallah. Me yasa ka ce ta'rifuni qabla an ta'buduni? To tun nan gun ya kamata a ce mutum ya san wannan kuna. Kunta khaliqan an taquma fiha, yanzu ka zama ka cancanci ka tsayu a cikin sallah ɗin maqamal abdil zalili, a matsayin bawa kaskantacce, arragibi mai buƙata zuwa ga Allah, shine mai kwaɗayi kenan, arrahib mai jin tsoro, kana kwaɗayin rahama, kana jin tsoron azaba. Haka mutum zai tsayu. Me ake cewa kankan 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 ko yanzu yana ibada ne, so yake ibadan nan Allah ya taimake shi ta yi. A wannan ɗarɗar ɗin ake so ka gama sallah kana taka tsantsan, Allah ya taimake ka, ba ka da wani abu matsallaka, musamman ka ginda ya ga jahannama nan siraɗi da aka ce wa minkum illa warido ha ko sai ka kaddara yanzu ka hau siraɗi, ana kana rabbi sallim sallim ka kuɓutar da ni. To haka ake so ka rinka sallah. Lokacin da ka tsaya kana yi, to ya zama ta ne ka kaddara cewa ka wata gada ce wadda kasanta bala'i ne in ya kare, kuma gashi kana tafiya ma rawa take, ko baka rawa take. To yanzu da me zaka ji? Tunanin maganar mutanen baya ko kwada kai zaka nutsu ne ka tabbatar da yaya wani hali yake kai. To haka sallah ake so sallan ka ta zama maka, ka zama ka tsaye gaban Allah madaukakin sarki a matsayin maqamul abdul dalili, kaskantaccen bawa, arragibu mai buƙata a wajen Allah, arrahibu mai jin tsoro, kana ragabar Allah ya tsallakar da kai wannan siradi, kana kuma arrahaba na tsoron kar ka faɗa wannan wa gulbin bala'i ko wal khaif mai taka tsantsan, arraji mai kwaɗayin nan kana tsoron ko ba ta yi ba, arraji kuma kana da ja'in tayi. An lura? Kana kaffa kaffa kada in sallanan ta ko ta yi, arraji kuma kana da raja'in ta yi, kaufuwar raja ba mun yi ba? Yau wato shine abin da ake nufi da alkhaibu warraji. Almiskinu almutadarri'u, mabukaci mai kankantar da kai, ka tsaye gaban Allah a matsayin ka na talakanta. Al mutadarri'u mai kankara ga Allah, kankara na gajiyawarka, kankara shine mutadarri'u. Tadarru'i shine ka dinga kokawa Allah halin da ke ciki, kai fa ba inda zaka fa, in fa bai taimake kai ka ba ka farasa komai. Har zuci ko da ba faɗa kake ba, ko zuciyarka ta rinka zantan ma da wannan, Allah wannan abin da nake fa in fa baka taimake ni ba ni fa na gama tabi'a, wannan sallar da nake ita kenan fa ban da wani abu tsakanina da kai Allah, in ba ta yi ba fa na riga na gama hasara. Duk zuciyarka ka lalata kanka gaba ɗaya a gaban Allah, haka Allah yake so in ka tsaya a gabansa. Ka gani ko? To shine al mu'azzam al mu'azzimu man qama bayna yadayhi, ka zamo mu'azzimu kai kenan mai girmama man kama bayna yadayhi, wanda ka tsaya gaba gare shi, ka tsaya matsayin mai girmama wanda ya tsaya a gabansa. Kaga kamar misali yanzu ai mutum wanda aka taso a al'ada irin tamu ta dada ko na girmama na gaba, idan mutum ya zo ya duka gaban babansa yana gaida shi, ko suna magana da babansa, tana kama da magana da abokinsa? Ina yana shiga wani yanayi na daban. Ko haka hatta tsugunnawa da na gaisuwa, tsugunnawa ana yin ta ne mai kyau, ba zai rabi da rabi ba, ba tsugunno ba zama ba haka. Ko yanzu za su gaisa da babansa misali, ya yi kamar duka ya kuma sai ya miƙe kafarsa ɗaya haka yi ko yana wani ɗan soye soye yana baba ina kwana, ƙila ya ce me haka kuma, ko saboda ba haka aka saba ana zuwa a gaida baba ba. To dukawa a gaida baba duka ce ta musamman, haka ta yaya ma haka, haka ta matan baba, haka ta baba, haka haka. To wannan kuma ba baba yake ba, baba ba, ba yaya ba, Allah ne madaukakin sarki ka tsayu gaba gare shi. To ka zama almu'azzimu shine da wasali kasa ga za, in kai fataha mu'azzamu, yanzu ka zama kai ne abin girmamawa. Mu'azzam a nan Allah shine abin girmamawanka. To saboda haka sai ka mai da kasara, kai ne fa'ili yanzu. Mu'azzim, ka tsayi mu'azzim mai girmamawa gawa Man kama baina yadayhi, kana girmama wanda ka tsaya gabansa, bis sukuni, ta hanyar nutsuwa. Yawwa, ka lura ai da na kawo misali can, ka zo kuna gaisa da baba, kana hello baba, ina wuni baba, lafiya? Alhamdulillah, ina jin ka. Yau baba an tashi lafiya? Zai yi waƙa? Kaga babu sukuni a ciki ko? Ko kuma kana yi kana baba ina kwana, lafiya lau, an tashi an sha ruwa ko? Kana chatting kuma kana gaida baba, zai yiwu? To haka sallah ma zai yi kai mata haka? To baba ma baka yi masa ba gaida shi kana chatting ba, balanta ne Allah madaukakin sarki. To kuma chatting ɗin nan akwai na zuci, akwai na sarahatan a fili, dukkanin sa bai halatta ba gaba ga Allah. Haka ma gaba da baba, tunda shi ba zai gane ba. Kana gaisa da shi kana tunanin ga inda zaka je ko? To kaga na baba ba zai gane ba, amma shi na Allah har na zuciya sani, kuma ba a so ka yi in kana ya zuciya ake so ka ɗauke ta ka ajiye ta gaban Allah madaukakin sarki. To shine ya ce wal ittiraq, da tsarguwa. Ka gani, ka tsargi kanka, kana sukuni. Yanzu misali kamar dai yadda nake ta kawo din ko, in mutum ya tsargu, musamman in an yi rashin sa'a shi baba din mai gani ba kyalewa ne, ai in ka duka ma baka tsira ba ko? Za ga mutum yana ɗarɗar a gaisa da lafiya a tashi ba a ce masa kaza ba. To shine iddiraki, ka gama gaisuwar lafiya lau, a gaisa lafiya a tashi lafiya. To shine sukuni da iddiraki. Wa khushu'il atraf, da kuma kaskantar da atraf. Atrafi shine su hannu da kafa da kai da waye, kowane har ido, har idan ka yanayin da za ka kalli baba in kuna gaisawa ya bambanta. To haka wajen sallah shi ma wannan na mana misali da zuba ba ne saboda mun buga ne ko, tunda muna da zan ɓangaren da muke da practical a kai. To na Allah sai ka auna shi kuma ana so fa ya linka haka ne. Ka gani ko? Shine a khushu'il atraf. Atraf shine wannan gabobin namu da aka yi mana, da aka kawo mana su can aka ce suna da haƙoƙi a kanmu. To ya zama kaskantar da su da khushu'i gaban Allah madaukakin sarki lokacin da ake sallah. Walinul janahi, da rausasar da fuka-fukai ko wa kafir jana haka liman ittaba aka ma aka ce da manzo Allah minal mu'minina, da wani kuma aka ce wa kafir jana haka lil mu'minina ko. Ta haka iyaye su ma aka ce wa kafir lahuma ko janaha dhulli, fuka-fukan ƙasƙanci shine kaman dukawa da kuma a irin hannu ana kiransa da fuka-fukai. Malaman tafsiri sun kwananta mana irin wayannan. To wannan shi ma da rausasar da linul janahi, da kwantar da fuka-fuki gaba ga Allah. Yanzu misali idan ka gano tsuntsaye guda biyu, ɗaya ya baje a ƙasa da ƙafafunsa da wannan ɗinsa, ɗaya kuma na ɗaya ƙyauƙyau yana ma kallon me yake zuwa me yake. In ka tashi wanne ne raja'in ka yake gare shi? In kai farauta ka tafi, wanda ka gaishe ya baje ko ka sa danko ka cilla ka harba fawo tsakiyar su, sai ka ga sun yi kamar sun firgita haka ne, kuma sai gare kamar dai ba kowa, sai ga wasu a tsaye wasu kuma sun kwankwanta. Me za ka sa wa ranka? Ka kafa, bari ka je ka ɗauko ko? Kuma in ka to daman wannan na tsayen kai ka san daman baka da raja'i zuwa gare su, wannan na kwancan shine ya samu. To kai ma in harbin Allah ya same ka haka Allah zai ganka. Ka barar da je ka yi daidai gaba ga Allah, ka sallama zuwa gare shi. Amma in ya ganka tsaye cirko cirko, ya san akwai matsala ko? Ko dabobi ne, in mutum da ya saba da ko a ƙauye in an saki dabobi ko sun je kiwo sun dawo, in an zo nan ɗaurewa, ai mai ƙin kamu daban take ko? Yawwa, da wadda take akwai wadda da ka rufe ta daman in da haka ka san cewa wannan ba zai mun yi rigima da ita ga ba ta yadda kama ta ba ko? Wata ko daman turken ta ba za ta je ta tsaye, sai dai kawai ka kama kafar sai ka sa igiyar sai ka makale. Amma wata ta sai an zagaye gidan gaba ɗaya kafin a gaba. To haka a bayan Allah ma haka, akwai wanda Allah yana Allah ladabi, akwai wanda kuma an dinga fama da shi. Ka gane? To kai yanzu kai aka sa ka kamo nafsu ɗinka ka kata gaban Allah ka ɗaure ta tun tana mai ƙin kamu, ka dage ka ga zuciyarka ta zama mara ƙin kamu. Yawwa, to ka samu. Amma lallai duk lokacin da aka zo sallah a ce kana ta rigima da ita, tana Sabon Gari, tana Singa, tana Kantin Kwari, ko in mai tafiya sanin gane kana Aba, kana ina ne, duk zuciya tana can kuma sallah za a yi. To akwai matsala, sai an dage an sarrafa ta ta zama ka. To Allah ya taimake mu, ba mu nasara a kanta. Wa husnul munajati, da kuma kyakkyawan ganawa da shi lahu fi nafsihi, a cikin ransa shi mutum yayi kyakkyawan munajati ga Allah fi nafsihi, a nafsi ɗinsa shi mutum.
Kyakkyawan munajati ga Allah, ka gane ai, kamar misali in kuna ganawa da baba, yana da bambanci da yadda kuke ganawa da abokinka, ko in kuna magana. Wata rana an taɓa zuwa wajen ta'alim, ba ni manta, wani bawan Allah irin masu magana da ƙarfi ɗin nan, tun malam Kanawi ne a nan Kano. To an je wajen ta'alim, sai an tashi daga ta'alim haka, sai mutum ya nuna yana so za su ware da malam Kanawi, za su ɗan tattauna wata magana ta sirri. An lura. To sai malam Kanawi ya bi sai koma gefe. To shi mai irin ɗaga muryan nan ne, yana zuwa ce, kana ji ko akar maka lahu kaza? Ya ce, a ya to zo mu koma cikin sa, ai da na ɗauka sirri ne. Kaga ba kyakkyawan mana ya ce ke kenan. Ya koma gefe ba, duk kun san mutumin anan na faɗa shi ko ya san shi, amma shi yanzu in yaji zai iya tunawa. Nan wani ta'alim wancan na can, malam Kanawi ya ja shi suka koma gefe, za a fara tattaunawa, shi yana ganin ganawa za su yi. Ya ce, kana ji akar maka lahu kaza kaza kaza? Ya ce, ayya to zo mu koma cikin mutane, dama na ɗauka sirri ne. To shi ma kyakkyawan munajati ga Allah gabawa haka ya kamata ka zamo. In kana yi munajati da Allah, magana da kake faɗa da sauransu duk ya zamo da sauƙi. Allah maɗaukin sarki yana jin magana ka kwala da ƙarfi ne ko ka yi a hankali, yana jin ka. Ka gane, ba sai ka zo ko gaba ga Allah ko kana ibada, yawwa bismillah daga nan ko ka mu karasa, ka ce sai ka rinka kwala magana da ƙarfin tsiya. A'a, ba haka yake ba. Sai a fuskanci mutum kamar mutum mahaukaci ne, ko karatun Qur'ani ne ake. Ai kana gane karatun Qur'ani mai hankali da jinnu, ko idan mutum ya taɓa zama da ma'abucin karatun Qur'ani amma jinni ne shi, in ya fara gwabdawa ko ya fara kwamawa, yanzu misali in ya ɗauko ɓangaren abin da yake akwai, kamar misali in muka ce inna la la ya tahi an yadda masalan ma ba uzan fa ko ko, kamar misali to mu ɗauki dai inda in za a ɗauko kafi, za a ga a ce musulukum ko za ka in jinni ne ana ce wai suna ce masa saran kore, ka gani ko?
Amma sun mai miki ko.
Eh, yawa zan mai da kwam, zan mai huyi kwam ko kana zan mai da tarja to duk jinnin yana za ka je da kwam ɗan ya zo irin nan gwam. Wani kuma ya ga shi ba jinnin bane, amma saboda bai san ba haka ya kamata ba, magana Allah ce, wasiƙa Allah ce zuwa gare shi. Yanzu in babanka ya aiko ma da wasiƙa ko an za ka karanta, kana cewa daga niwa ne, ka faɗi sunan babanka, ka kai min kaza, ka kawo min kaza, ai kaza, za ka yi zai yi mutum ya karanta wasiƙa babansa da haka? Yawwa, kaga da ladabi zai nuna kawai yanzu kamar ma baban nasa ne yake magana. To shi ma Qur'ani haka ake so ka faɗi kalmomin na Allah ne kake maimaita, ba na mutum ba, ba ma na Muhammadu Rasulullah, a magana ta Allah ce. To saboda haka ana sai ka faɗe ta da kyakkyawan lafazi yadda za a gane eh wannan maganar mai hankali ne yake maimaita al'amarin hankali. Amma idan lamarin hankali ya zo hannun mahaukaci, to sai haukata abu, sai ka ɗauka kuma duk haka al'amarin yake. To wannan dai kenan a taƙaice. Ka yi munajati kyakkyawan munajati, fi yayi munajati kyakkyawan munajati lahu ga Allah fi nafsihi a ransa, warragabata ilaihi, kamar can da aka ce ka tsayi khashi'un kuma ragibun ko khaifun ragibun, to shine da ragaba, kwaɗayi, sa tsammani yanzu ya gama sallah, eh to yanzu ya sa ragabarsa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, fi fakaki raqabatihi, akan ‘'yantuwan wuyayensa, allati ahatat biha khati'atuka, wadda kurakuranka duk ya lulluɓe ka, kaga kanka kenan. Fa idza faragata fansab, aka ce in ka gama sallah ko ka kafu, shine intisabi, ka kafa a wajen. Wa ila rabbika farghab, kayi kwaɗayin ka roƙi Allah misali in ka gama sallah. To shine nan shi ma ya kawo mana war ragaba da ragaba wajen Allah lokacin da ka gama sallah din. Fa idza faragata, dama akan ta muke magana, fansab wa ila rabbika farghab. To shine ce war ragabata ilaihi, da kwaɗayi zuwa miƙa Allah buƙatu. Baya so ka gama sallah ka nuna baka buƙata komai, ko baka lura ba. Saboda haka yan makaranta, assalamu alaikum, sai an jiman ku. Yanzu wani ya sallaman yanzu ce sai an jiman ku. To wannan makaranta tana da matsala gaskiya, ba ita ce makarantar alam na shari'a ba. Fa za faragata fansab, aka ce wa ila rabbika farghab. To haka ake son mai sallah. To kai da ka gama sallah yanzu ka gama gana da Allah, me ya kamata? Yanzu misali in mutum ya je aka ce shugaban ƙasa na kiransa, ko ciyaman ne ma na local government, ko a gaisa da shi, za ka taso haka kawai? Ai za ka ɗan faɗi cewa yana bai damar na ɗan daɗe haka dai, Ina son dai ban samu wata 'yar gaba da zan samu mu dan gana ba, sai yanzu dai zan yi amfani da wannan damar in jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya. Yace to menene wa ne? Ce wallahi ba dai sai na yi bayani ba, kaza kaza kaza, yanzu haka ma ko da na to kaza kaza ko sai ya bayani. To in ka gana da Allah ta'ala, idan za ka gana da ko a ce Buhari, ka taso haka kawai baka ce masa komai ba, zai yiwu? To wa'annan ba da suke cewa da mun ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum alaikum assalamu alaikum, a tashi a fita. In suka je gaban Buhari ba haka suke ba, ba sa yarda su to sai sun tabbatar cewa sun ji alert. A'a, to amma Allah kuma shi baka tsaya ka ji alert ba, anya wannan akwai dubara a ciki. To wannan kenan, alal akalla ba haka ake wa sallah ba. An gama da sai an tsaya an gaya Allah bukatu. Wasta halaktaha ko da kuma ka nemi halakar da ita zunubin taka, zunubuka. Kamar misali a ce ka nemi haja ko a haɗar biha kadi'atuka, yawwa, ita tsamar da kanka wadda kurakuranka sai kewaye ta. Wasta halakatha zunubuka, zunubanka suka lulluɓe ta, sun batar da ita, ba ma a ganin ta. Duhun zunubi ya sa ba a ganin nafsu ɗinka. Sai shi ya ce mana wala quwwata illa billah, babu zumi. Wani gun yana kai wala haula, na jiya ce wala haula ko, to nan sai ce wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfin iya yi wa kanmu wannan abu in ba Allah ne ya taimake mu ba. To Allah ya taimake mu. Walam yadhkur al harani, harani a nan bai kawo mana fito ba tufa haqqul hajji, akwai batun haƙƙin hajji ko, to bai kawo haƙƙin hajji ba, sai ya haɗe gaba ɗaya. In aka ce sallah to kowane abu zai shiga ciki. Zakka tana da haƙƙin ta, wane ne yana da haƙƙi, azumi yana da haƙƙi. Nan da ya ɗauko mana kawai sai ya kawo mana batun a haƙƙin ita sallah. Wa zakarahu as-sadduqu, sadduqu ya ambace shi fil kisal, a cikin littafin sa na a kisal. Yaji'u ko zai zo bil qism thani, a cikin qismi na biyu min risala, a cikin ita wannan risala din za mu kawo shi nan gaba kenan yake ga mana ko. To ce fa amma haqqus sala, haƙƙin sallarka shine fa anta alama, kasancewa annaha wa fadatu ila Allah, girmamawa ce. Yau ɗaya za mu ko da yake muna da magana akan Imam Ali, kuma kun ji yana lugar ta mu ta yau tana da ɗan tsauri, to gara a bi ta hankali tun da sallah ce ko. To sai ce fa ma haqqus salat, haƙƙin sallah, fa anta alama shine kasan annaha wa fadatun ila Allah, girmamawa ce zuwa ga Allah. Sai na ce kila daga nan ba ya samu fadanci, kuma dama ana cewa malami mafadan Allah, kuma ba kowa ne malami ba dama, innama yakhsha Allah min ibadihil ulama, ko da bai karatu ba in dai yana tsoron Allah to sunansa malam. Yawwa, to shine ke cewa fadanci ne zuwa ga Allah azza, wanda shi kuma Allah ya riga ya buwaya, wa jalla ya kuma ɗaukaka. Ba ganin kuma ce azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka, shikenan, ba mun gine shi akan fi'ili madi din ba. Wa innaka qa'imun, sannan fa anta alama, kasancewa wa innaka kaifa yanzu qa'imun, kana ɗaya ne baina yaday Allah, gaban Allah madaukin sarki lokacin sallah. Duk sai mu dage mu rinka wannan, ba fa ana ga mana me mu wuce ba. Yau in kai za ka yi sallah sai ka kaddara yanzu kana tsaye ne gaban Allah, kuma kamar da na kawo kwatance, kamar kai ne ka je za ka gaisa da babanka, nau'in duk nutsuwar da za ka yi da duk wani abin girmamawa ka, irin nutsuwar da za ka yi, to yanzu ka zo gaban abin girmamawa ka, shi ma babanka tsaya ake gaban Allah ma yanzu kaga ka zo kwata-kwata kenan ko gaba ɗaya. To fa idza alimta zalika, in ka san haka, ka sami yaqini ta kanta zalika, ka tabbatar da cewa kana tsaye gaban Allah ne kuma fadanci za ka yi masa, kunta khaliqan, ka zama cancantacce. Wai ban san da wasan zai ce khaliqan, cancantacce ko ka cancantu cewa an taquma fiha, ka tsaye a cikin ta ita sallar kenan, maqamal abdul zalili, a matsayin kaskantaccen bawa, arragibu, mai kwaɗayi na dace da rahama na Allah, arrahibu kuma mai tsoro kada ya je abin da ba daidai ba. Kamar da in ka duka gaban baba, musamman an ce mai sa ido ne ko malami ne a makaranta, za ka gaida shi, za ka dage kai abin da ba zai ce me haka kuma tsatsan kake. To haka shi ma an je zan sallah haka ake so mutum ya zo mu ragibu kuma arrahibu ko wa iyaya farhabun. Yau ku kiyaye ni, ku shiga ita tayin ku a gabana, ku yi ɗarɗara kaina. Shine wal khaifur raji, ka zama kuma walahu mai tsoro kar ka je kai ba daidai ba, kuma arraji mai kuma kwaɗayin cewa ka yi daidai. An lura kar ka je ko ba daidai ba ne, kuma ka sa tsammanin cewa hakan ya yi. Alabashi in ka miƙe bai ma gyara ba, kamar in ba ne in ka miƙe cewa haka ake zaman a makaranta ko haka kuke gaida malaman ku.
To kaga zaka tsaya gaji ya ce me ya kamata kenan ko? Yawwa, in kuma malami ne a makaranta zaka gaida shi, shi kuma ya ce dama haka kake gaida babanka a gida? Sai ka tsaya, ɗalibin da ya ga ya zo ya yi wata gaisuwa ba a ce haka ba, to sai ka riƙe ta. An lura? To shine khaifur raji, mai taka tsantsan, mai sa tsammanin kayi. In ka tsayu yau, gobe in ka dawo sai ka zama khaifur raji. In ka yi kana tsoron kafa ai ma irin na jiya, to da kai sai ka ji ruwa ta sha, bai ce komai, to lahalo. An lura? Kada ka ce yau ba dukan na je in gaida shi, yau ma ya ce haka, bari ba zan je ba sai na jira abokan na sun zo da yawa, sai mu je dubu, sai mu yi cikin zuga. To wannan Allah ne, ba malamin makaranta ba. In ma ka zo a zuga ka yi ba daidai ba, an zage ta ka, an san ba ta ba ko? Yawwa, to shine. To sai ke ce mana almiskinil mutadarri'u, ka je a matsayin Allah talaka mai kankara. Wa ake wa kankara in baka da abu?
Me akwai?
Allah. Yawwa, in ka je gaban mai akwai, ai shi zaka je ka kankara ko? To yanzu gaban Allah kake, to ka je a matsayin ka na maskini mutadarri mai komai, ka gaya masa kawai, shi ake zuwa nan ka gaya masa komai, ba gurin ɓoyewa ba ne ba. Yawwa, to shine. To sai ke ce mana al mu'azzimu man qama baina yadayhi, kuma ka tsaye a matsayin mu'azzimu, al mu'azzimu mai girmama. Mun kula da wannan ka'ida wasalin da yake bai mana wasali ba, amma haka zai zama al mu'azzimu, kana mai girmamawa man qama baina yadayhi, wanda ka tsayu gabansa, bis sukuni, ta hanyar samun sukuni. Na kwatanta mana sukuni ko? Yawwa, kamar yadda baka je kana gaida baba, baba ina kwana, hello, eh Alhaji Iliya, kun fita ne? Lafiya lau baba. Yawwa, eh ina, eh muna gaisa da baba ne, ko baka lura ba? Kaga ka samu sukuni? To shi ma Allah ba a so kana sallah kuma lokaci guda kana wani abu na daban. Yawwa, wal itraq, da kuma zama cikin riɗi taka ɗanɗan, shine itraqi. Kana tsoron karfa a ce maka mai haka kuma, ko baka lura ba? To haka ake so a ta ita sallah. Wa khushu'ul atrafi, da kuma kaskantar da atraf. Atraf su ne kamar ɓangarorin da muka ɗauko, gefen duk jikinka, komai naka a ga ya kayi relief, kayi me ake ce masa, wanda in ana yawwa. Sannan ɗayan da kowa ya sani ba, saranda. Kayi saranda gaban Allah madaukakin sarki da komai naka. Walinil jinahi, da kuma kaskantar da wakafin janahaka. Wani kuma aka ce liman tabaka, wani kuma aka ce lil mu'minina wa kafir lahum janaha dhilli min rahama. Iyaye su kuma kenan, ka duka masa, ka kaskantar da fukafukanka na kaskanci saboda jin kai. To shi yanzu Allah ne ake so shi ma ka rausasa masa wannan fukafukan naka, ka gani ko? To shi ne yake ce mana wa husnul munajati, ka kyakkyawan ganawa da Allah. Kyakkyawan ganawa da Allah, ka yi siffar da za a san cewa eh ibada ce kake yi. Kakkai wani irin abu na daban wanda zai fitar da kai daga layin in wanda ba musulmi ba da zai ji da ce kai musulmi mahaukata ne, kaji kaji yadda suke in sun je gaban Allah. Ko a ji kana ihu ko kana wani kawo wani siga ta wani abu wanda wannan abun ya saba da hankali a yanayin wai kuma sallah kake yi. To duk irin wa'annan abubuwan sai mutum ya zama ya kiyaye, ya yi kyakkyawar ganawa da Allah fi nafsihi, a zuciyarsa, warragabata ilaihi, da kuma bi bukatu ga Allah, fi fakaki raqabika, musamman akan ya yanta. Yanzu ba jiya an raya Lailatul Qadr ba, gashi wasu duk gengedi ake ta yi, sai dai ai mana afuwa. Fi fakaki raqabatika, fakku raqaba aw idza amun, kai akan ganga da ake cewa an kana son kaza, fakku raqaba, ka yanta yayi. To yanzu kai ne bawa ga Allah mai kure, kana so a yanta ka gaban Allah. To ka miƙa kwaɗayi na buƙatun cewa kai fa in Allah bai yanta ka ba, in Ramadanan nan ya wuce baka samu yadda Allah ba, kai hasara. Allah ka taimake ni kan na yi asara. To haka ake so ka yi gaban Allah. Allati ahadar biha raqabaka, wadda allati ahadar biha khati'atuka, wadda kurakuranka duk suka lulluɓe ka, to kana neman suka lulluɓe ta, kana neman Allah ya taimake ka ya yanta ta. Wasta halakatha zunubuka, zunubanka suka halakar da ita. Ita wa raqabar ta ka kenan. Malam Sani, kana biye da mu ko? Yawwa, to shine wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfi in ba ga Allah ba. Shi kadai ne za mu nemi taimakon a wajensa in dai fagen ita wannan abin da ya shafi nafsu ɗin nan ce. Walam yadhkur al-Harrani, Harrani bai kawo ba fit tuhfa, a cikin Tuhfa, haqqul hajji, da yake shi ya ɗauko inin abubuwa ne a cikin ita Tuhfatul Harrani din. Sai da ce wa zakarahu as-Saduq, amma Saduq ya kawo shi fil Khisal, a wani littafi da yake kira Khisal. Yaji'u fil qism ath-thani, yana zuwa a cikin qism ath-thani ne min risala, na risala. Misali ya kawo shi a kisimi na biyu a can ita Littafin na Khisal na Sadduq ka yana gaya mana nan ya mana dungushe ne, bai kawo mana gaba ɗaya ba batun hajji, haƙƙin hajji. Shi ma duk wannan zai kawo ne mana rukunin salloli, haka zai kawo mana batun ita hajji. To wannan kenan abin da ya shafi ita a risala.